Al-Fudail ibn Iyad kafin ya tuba ya kasance ɗan fashi ne. Yana fita wani lokaci shi kaɗai ya yi fashi, ya kasance ana jin tsoron shi ƙwarai da gaske. Yana ba da labari, wata rana ya fita domin ya yi fashi, sai ga wata tawaga ta 'yan kasuwa ta tsaya cikin dare. Da suka zo daidai inda Alfudail yake, shi ya gansu, su ba su gan shi ba. Sai sashinsu suka gaya wa sashi cewa mu kauce ma wancan garin, mu nufi can ne, mu tafi wancan garin, saboda kaga idan muka bi hanyar nan, a hanyar nan akwai wani a gabanmu, wani wato gagarumin ɗan fashi, kasurgumin ɗan fashi, ana ce mashi Alfudail. Idan muka bi ta wurin zai tare mu, gara mu tsaya a nan mu kwana, idan gari ya waye ma ci gaba da tafiya. Sai Alfudail rahimahullahu tabaraka ta'ala sai ya ji maganansu, sai ya ji jikin shi ba daɗi, ya firgita. Sai ya ce musu, kai jama'a, ni ne Alfudail ɗin, ni ne, kuma ku wuce ku tafi ku je kasuwancinku. Ya rantse da Allah, ya ce wallahi zan yaƙi zuciyata daga yau insha Allahu ba zan sake fashi ba, ba zan sake tara wani ba, ba zan sake saɓa wa Allah ba insha Allahu. Sai ya bar fashi, ya koma ya zama mutumin kirki.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.